Tabbas a batun nan da ake kira Kano ko da me ka zo an fi ka, yau ta faru. Ta faru ne a cikin jihar Kano, a titin gidan gwamnatin jihar Kano, inda aka ga wani mutum yashi a gefen hanya. Wannan mutum wuyansa ɗaure da igiyar kebul. Mutane sun cika ana ta jejeton abin, ana ta duba halin da wannan mutum yake ciki. Kwatsam nan da nan aka kira jami'an 'yan sanda. Bayan zuwan jami'an 'yan sanda ne suka ɗauki wannan mutum, inda jama'a suka yi ta faɗa albarkacin bakinsu. Wasu na zaton cewar masu ƙwacen waya ne, wasu ko ca suke yi a'a wannan sai dai mai adaidaita sahu. Al'umma kowa da abin da yake faɗe ga yadda abin ya kasance a gurin wannan tarin al'umma.
An sassauta maka. Me ya kwata a hannunsa Allah kaɗai ya sani. Allah ne kaɗai ya sani.
Ya wuce mashin?
Ya wuce mashin ba da ke ehe.
Duk bai wuce dai wannan abu.
Ko mota ko waya.
Ba wani waya ba.
Wannan ba waya ba.
Ko waya a hannunsa. Ba za ka san babba waya ne. Ko mashin. Ko mashin ko kuma kuɗi dai. Ko mashin ko kuɗi.
Ba ku daidai dai a daidaita sahu.
You dey snap me?
No, fuskan shi ai saboda kun cewa na
Imagine.
Bayan da 'yan sanda suka ɗauke shi zuwa asibiti, nan da nan sai kuma labari ya canza, domin mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano ya tabbatar mana da cewa wannan mutum ya shirya wannan maƙarƙashiya ne ko don neman kuɗi ko don neman wani abu na daban, ba mu sani ba. Wannan dai ya sa suka gayyace shi ofishin 'yan sanda don bincike akan hakan. Ku biyo mu don jin yadda ta kama da wannan kitimurmuri a tashanmu ta Three Star Movie, Taskar Bincike.